بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو أصبر 26 ga watan Jumadal Ula, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1421, wanda ya daidai da 25 ga watan August shekara ta 2000. Muna karatun littafin As-Sarimul Battar fi tasaddi li saharatil ashrar na Sheikhul Allama Wahidu Abdussalam Bali, Allah madaukakin sarki ya mishi sakamako da aljanna Firdausi. Idan jama'a ba su manta ba, muna ƙarƙashin alfaslun rabi, gaba ta huɗu ta wannan littafi, wadda ya sanya alamar tambaya da cewa kaifa yuhaddiru sahiru jinniyan, yaya ne boka ike halarto da aljani in yana da buƙatar zai aiki tare da aljani, wace hanya ce, yaya ne? Ma'ana wannan faslin zai koyar da kai ne dangane da bokan da dama yana da aljanu waɗanda yake hudda da su. To in matsala ta faru aka zo gurin boka don ya aikin bokanci, to yaya yake ya kirayo ya gayyato aljanun da ainihin suke aiki tare da shi? Bayan ka ji shimfiɗar da malam ya maka cewa babu shakka babu wata hanya da boka ke bi ya kira ko ya halarto da wani aljani sai ya zan wannan hanya mafi ƙaranci fasikanci a cikinta, akwai haramun. Mafi munin laifi shine a samu ainihin shirka ko kafirci, kamar taka alqur'ani izu 60, ya ainihin raba alqur'ani izu 30 30 a kafar dama da hagu, ya mai da shi kamar silifa, yana shiga ban ɗaki da shi, yana taka qur'ani, yana wasu ainihin zikirori irin nasu na kafirci, ko kuma ya rubuta alqur'ani da jinin haila, ko kuma ya rubuta alqur'ani da ribas da kon gaba kon baya, abubuwa dai makamantan haka waɗanda suna da alaƙa da shirka. To bayan da malam diye maka wannan shimfiɗa baki ɗaya, shine sai malam ya ce a tariqatul ula, sai dama ya gaya maka zai lissafo maka hanyoyi takwas a takaici. Waɗannan hanyoyi takwas ka sani ilimi ne ake koya maka, ilimi kuma misali ne, don haka kaga alƙur'ani ke ɗauke da misalai. Yanzu ya buga maka misalin hanyoyi takwas ne kaɗai da boka yake bi suke gayyato ko suke halarto da aljani. Waɗannan hanyoyi ba su kenan ba, suna da yawa, amma ana so ne kai ka fahimci kullum da kake ji in muna magana mu ce boka kafiri ne, mewa babanka boka ne, mewa malaminka boka ne, mewa shehunka boka ne, sai kana jin zafi muna kafirta shi. To shine malam yake tsungulo maka kaɗan cikin irin ayyukan da suke yi, wanda kai ma in dai musulmi ne kana cikin hayyacinka ya kamata ka tabbatar da cewa boka kafiri ne. To kaga ashe wannan misalai ne ake maka. Sai malam ya ce tunda misalai ne yake don ya haskaka maka, ba zai kwance maka sirrin abin gaba ɗaya ba, don ka a samu wasu masu raunin imani kuma allura ta tono garma. Madadin ainihin ana son a tona asirin bokaye, ya zan kuma garin haka an bayyana cikakkiyar hanyar, sai kuma wani ya je yana ɗabbaƙa ta a aikace. Jama'a mun gane hikimar malaman aƙida ko? To shine ainihin muka fara karanta wannan fasli sai lokaci ya ƙure mana. Malam ya ce tariqatul iqsam na daga cikin hanyoyin da ainihin bokaye suke bi wajen halarto ko kiran aljani, shine hanyar godo. Godo, bokaye ta godo, ya ta roƙon yana gama wannan aljani da yake son ya zo, ya ta gama shi da girman manya-manyan shi, shine al-iqsam. Kamar ya ce aqsamtu alaika billahi, in kai da musulmi ne kuna magana ka ce wani ina gama ka da Allah, aqsamtu alaika billahi, ina gama ka da Allah ka taimake ni. To in boka ne zai rinka gama wannan ƙaramin aljani da darajar manyan shi dan ya halartu. Yaya bayani akan wannan hanya? Sai malam ya ce yadkhulu sahiru fi ghurfatin muslima, boka sai ya shiga cikin ɗaki mai duhu. Kalmar sahir kana ji muna fassara ta da boka, wannan ita ce fassararta da Hausa. Kalmar ɗan sihiri da ake cewa wannan ba a fassara a Hausa da ita, dan ana son in za ka yi fassara ka yi fassara wadda za ta shigi cikin mutanen da kake fassara. Ya kamata ka gane wannan. In ka zo nan Zariya garin zage-zage ka ne musu fassara, in ka zo kana fassara haihata haihata limatu aduna, sai ka ce har abada Ba ku ba alƙawarin da ake muku, haka ba zazzage yake Hausar shi. In ka je Kano ka faɗa haka, Bahaushe ba zai ji wannan Hausar ta shige shi ba. Sai ka ce mishi fau fau ko ka ce mishi fau fau fau, to Bahaushe in dai ba Kano ne ya san ma'anarta. Haka ake yin fassara, don haka ake son ka kware a cikin ilimin fassara. Ka san fassara akwai ɗauki saka, akwai mai yanci, akwai wadda inda ya kamata kai haka za ka yi ta. Don me makasudi? A gane abin da kake nufi, amma ba wai kai fassara kalma da kalma ba. Don haka kalma asahiru da kalma asihiru larabci ne, sai Bahaushe ya juye su, sai ya ce ɗan sihiri, sai ya ce sihiri. To kalmar kahinu ita ma tana ɗaukar boka. To abin da ake so ka fahimta, bokaye nau'i nau'i ne, kamar yadda malamai nau'i nau'i ne. Akwai malamin Qur'ani, akwai malamin hadisi, akwai malamin fiqh, amma duk me malami. Haka boka kahini, sahiri kahini, arraf sahiri, kahini, boka, duk kalmomin suna ɗaukar ma'ana ɗaya, sai in sun zo a haɗe ne sai kai ƙoƙarin bambance su. Kalmar kahinu, kalmar sahiru, kalmar arraf, sai kai ƙoƙarin bambance su, amma in ɗaya ce ta zo duk fassarar da ka bata yayi daidai. Ina fatan mun gane wannan. To sai a samu boka ya shiga ɗaki mai duhu, summa yuqidu naran, sai ya kunna wuta, rushi kenan, ya haɗa rushi a cikin ɗakin. Wa ya bawa alan nari nau'an min al-bakhuri, sai ya samu wani nau'i na turaren wuta, sai ya ainihin sanya a ainihin cikin wutar, hasabal mawdu'il matlubi, gwargwadon matsalar da ake so, gwargwadon irin matsalar da ake so. In matsalar muguwa ce, sai a samo turare mara daɗin ƙanshi, turaren da kai in ka shaƙe shi sai ka kusa ka faɗi ka suma, sai a barbaɗa shi a saman rushin. In matsala ce ake son a haɗa soyayya tsakanin mutane biyu, sai a samo turare mai ƙanshi, shine ya ce hasabal mawdu'il matlub, a sanya turaren gwargwadon matsalar da ake neman a aikin akanta. Idza kana yuridu tafriqa aw ilqa al adawati bain aw al baghdha'i wa ma shakala zalika, in ya zan bokan yana son ya raba tsakanin miji da mata, ko tsakanin wa da ƙani, ko tsakanin yaro da mai gidan shi, ko tsakanin amini da amini, ko ya saka kiyayya da gaba da dai abin da yake kama da haka, ya ba'u alan nari bukhuran zara'ihatin kariha, sai shi bokan ya samo ainihin turare mai wari, sai ya ainihin sa irin turaren bokaye mai ƙarfi wanda zaka ji shi malam ya fi kafi sallama. Wa idza kana yuridu ilqa'a mahabba, in kuma bokan yana son ya saka ainihin soyayya ne a cikin zuciyar wata ta so wani, ko wani ya so wata, ko wani ya so wani gari, ko wani ya so wani gida, ko ya so wata anguwa, ko ya so wani abu. Yanzu sihirul mahabba kenan wanda annabi ya kira shi da attiwala. Duk waɗannan abubuwan ka bi mu a hankali, in aka je gaɓoɓinsu kowanne za a bayyana maka ka ji yadda ake ana gane al'amura. Al'amari na ilimi a hankali za ka bi a hankali, amma in ka ce to ai kai baka ga dalili ba, ai baka je makaranta ba ne. In ka bi a hankali sai ga an karantar da kai. Yanzu daga fara littafin zuwa yanzu abubuwa nawa ne da suka ɗaure maka kai, guda nawa ne yanzu ka samu waraka a kansu? To haka da zaka haƙura har a gama karatun littafin, to shikenan sai ka tashi kai ma ka zama malami akan matsalar kenan. To amma matsalar da baka sani ba, ka je ka tara jahilai kana cewa a kawo maka dalili, jahilin ba kabbara ba mai zai iya maka? Babu abin da zai iya, ba zai iya kawo maka dalili. Aw fakka rabtin, ko kuma ana son a warware wani rabt, an kulla mutum ya kasa saduwa da matar shi, ko ta kasa ɗaukan ta iya saduwa da mijinta, shine ya ce aqadir rajuli an zaujatihi, wato an ɗaure mutum, an kudurce shi, an yi asiri yadda ya kasa saduwa da matar shi. Aw halla sihirin, ko kuma bokan yana son ya warware sihiri. Bokaye su ma suna warware sihiri. Shi yasa wannan matsala ta ruƙuya kuka ga abin yake da rikici kamar yadda nake faɗi kullum. Boka na warware sihiri, fasto na warware sihiri, malamin sunna na warware sihiri. Boka na kora aljani, fasto na kora aljani, malamin sunna na kora aljani. To sai matsalar sai ta ruɗe wa malaman bid'a duk gaba ɗaya, sai suka ce ai duk sihiri ne, duk bokanci ne. Wannan ba komai ya kai su ba sai rashin ƙauna Allah da rashin ilimi game da Alƙur'ani da sunna. In ba haka ba, akwai matsaloli da dama waɗanda addinin musulunci yana maganin su a wannan lokacin, kuma zaka ga matsafa ma suna ba da magani akan wannan. To shikenan sai a ce tun da dai har matsafa suna ba da magani akan kaza, to duk wata hanya da za a bi a yi maganin wannan mata zama tsafi. To rashin ilimi kenan, Allah ya kiyaye. Sai malam ya ce sai shi wannan boka ya ba'u bakhuran, In yana son ya warware sihiri ko kuma ainihin ya kwance wato kullin da aka yi tsakanin mutum da matar shi, sai ya sanya turare zara'ihatin tayyiba, mai daɗin ƙanshi. Summa yabda'u sahiru fi tilawati azimatihi shirkiyya, sannan sai shi bokan ya fara karanta surkullen shi na shirka. Kalmomi ne zaka ji yana karanta su waɗanda ba ka iya gane ma'anarsu, suna ɗauke da sunayen manya-manyan shaiɗanu da aljanu. To dan boka ya ruɗa ka, wani lokacin sai ka rinka jin yana sako wasu ayoyi na Alƙur'ani a tsakankani, wani lokacin ka rinka jin sunayen manya-manyan mala'iku, wani lokacin ka rinka jin sunayen annabawa. Haka yana yi. Waɗannan karatun Ƙur'ani da yake da sunayen mala'iku da sunayen annabawa ba su ne matsalar ba. Matsalar ita ce wannan surkullen da yake shine abin da yake yardar da aljanin. Sai ce wahiya falasimu muayyana, wannan irin surkulle surkulle ne ayyananne, ba kowane irin surkulle ne zaka je kai ba. Kowane irin aiki bokan zai yi, to akwai irin kalmomin surkullen da yake faɗi. Tahtawi ala iqsamin alal jinni bi sayyidihim, wannan surkulle yana ɗauke da roƙon su aljanun su ainihin biya buƙata saboda darajar shugabansu, wa su'alihim bi azimihim, kuma a rinka roƙon su su yi wani abu saboda ainihin babban su, saboda darajar babban su. Kama ta tabammanu anwa'an min ash-shirki al-ukhra, kamar yadda dai wannan surkulle na ɗauke da wasu nau'uka na shirka daban, ka ta'zimi kubara al-jinni, kamar girmama manya-manyan aljanu, wal istighafati bihim, da kuma neman agajin su, wa ghairi zalika, da ma waɗansu abubuwan daban na kafirci da fasikanci, duk baka rasawa daga cikin waɗannan kalmomi na surkulli. Ina fatan mun gane. Sai malam ya ce bi sharti an yakuna sahiru alaihi la'anatullahi ghaira tahirin, amma fa da sharadi shi wannan boka tsinuwar Allah ta tabbata a gare shi. Ka tabbatar da cewa na daga cikin sharaɗin boka in zai shiga wannan aiki, wannan ɗaki da zai wannan aiki, sai ya kasance ba shi cikin tsarki, in ma junuban, ko dai ya zama shi da kanshi bokan yana da janaba. Janaban nan kuma gwargwadon yadda su aljanun za su sharɗanta mai. Wata janaba za su sharɗanta mai mai sauƙi, su neme shi janaba kawai, don haka ko janaba ce ya samu ta daga mafarki ko daga saduwa da matar shi, kaga wannan janaba ce mai sauƙi. Amma wata janaba za su ce mishi sai ya je ya sadu da uwar shi ko ƴar shi ko yar shi ko wata wadda yake daga dangantakar jini da ita. Wata janaba sai a ce je ya samu jaka ko karya ko wani abu dai daga cikin dabbobi, gwargwadon yadda aljanun suka sharɗanta mai. Aw murtadiyan li thawbin najisin, ko li thawbi najisin, ko kuma ya zama shi bokan yana lulluɓe, ya lulluɓa ainihin tufafi wanda yake mai najasa tare da shi. Ma'ana yanzu ana faɗa maka sharaɗin in bokan zai shiga ɗakin, kamar yadda kai in zaka je Ka'aba kai sallah, ko in zaka je masallaci kai sallah, me kake yi? Alwala, tsarki ko? To shi kuma boka akasin haka, sai ya zama ya ainihin tafi da janaba ko kuma ya tafi yana sanye da wata tufa wadda take da najasa. Malam ya ɗige ɗige ce ila da dai saura har dai zuwa ƙarshen irin sharuɗan da ainihin ake musu. Wani bokan za a yi mai sharaɗin in zai je ya je tsirara. Wani bokan za a yi mai sharaɗin ya samu wata dabba da bai halatta a ci namanta ba, ya yanke kanta ya zuba jinin a jikin shi, haka zai tafi cuɗanya da wannan jinin. Wani bokan za a yi mai sharaɗi ya samu jariri sabon haihuwa, ya ainihin yanke kan shi, ya sauri ya kwarara jinin ya zuba a jikin shi, sannan ya kawo kayan shi ya sa, sannan ya shiga inda zai tattauna da waɗannan aljanu. Aiki ne wanda yake ɗauke da kafirci ko fasikanci. Yanzu duk in kana jin irin waɗannan abubuwan, to ashe da kake jin muna cewa boka arne ne, to sai ka ga kalmar ta dace da shi ko da mahaifinka ne. Dan a ƙa'ida addinin musulunci, in aka ce musulunci, to kan mai uwa da wabi ne, ko malaminka ko mahaifinka ko waye kawai, ya kafirta ya kafirta, ya zama arne ya zama arne, ba ma guje ne shi, ba ma guje ne. Gaskiya ka faɗa, an baka faɗa haka ba kai kayi laifi a wurin Allah. Allah ya shiryar da mu. Sai ya ce wa ba'da ma yantahi min tilawatil azimatil kufriya, bayan shi bokan ya gama karanta wannan surkulle nashi na shirka, al'azima da ainihin at-talasim duk ma'anarsu ɗaya. Bayan ya gama karanta ainihin wannan surkulle nashi na ainihin kafirci, yazharu amamahu shabahun, sai ainihin shi bokan sai ya ga wata sura, shabah, shabahu da ainihin ha, shabah, sai ga sura haka, sai ga wato surar wani abu, mutum ne, sai ce ala hay'ati kalbin, ko dai ya ga sura irin ta kare. Yana gama karanta waɗannan irin kafirci, shikenan sai ga ainihin surar kare ta bayyana gare shi, Aw thu'ban, ko maciji, aw ayi hay'atin ukhra, ko kuma wata surar daban, ko ya ga jariri dan ƙarami yana ta wutsul wutsul a gaban shi. Fa ya'muruhu sahiru bima yuridu, wannan sura da ta bayyana aljanin ne ya halarto. To amma ya danganci irin surar da zai zo mai. Wani aljanin sai ya zo mishi a sura wadda ainihin take zai tsorata shi, ya zo mishi a surar maciji ko wani abu da zai firgita shi. Wani lokacin ma sai bokan ya ji wata guguwa ta tashi a ɗakin kamar an firgita shi, ko ya ji ana ta dariya, ko ya ta ganin ainihin gaɓoɓin ɗan adam suna faɗowa, ƙafa ta faɗo, kai ya faɗo, mutum ya haɗu ya tayan mishi gadan-gadan da ya daure shi kenan, sai a ce me yake so, ga abin da yake so, kaza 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 kaza. Fa ya amuruhu sahiru bima yuridu, sai shi bokan ya umarci wannan aljani da abin da yake so. Ya ce akwai wani sihiri za a karya, akwai wata mata ana son a haukatar da ita, akwai wani ana son a kore shi daga garin nan ko makamantan haka. Wa ahyanan, wani lokacin, la yazharu lahu shay'un, babu abin da shi bokan zai bayyana gare shi, ba abin da zai bayyana ma bokan ko ya gama karanta wannan surkulla nashi. Wa inna ma yasma'u sautan, sai dai ji murya tana magana da shi. Wa ahyanan la yasma'u shay'an, a wani lokacin ma sai zan shi bokan ba zai ji muryar komai ba, ba kuma zai ga komai ba. Wa inna ma ya'qidu ala asarin min asari shakhs al-matlub sihruhu, sai dai shi bokan ya sa a kawo mishi wani abu na daga abin da shi wanda ake son yi wa sihirin yake sawa, kamar rigar shi. Wani za a yi mai asiri sai ka ji an ce a yanko rigar shi ko a kawo hular shi ko takalmin shi, to sai bokan ya nemi wannan, sai ya kuduri ya kulla wani bakin zare ko makamantan haka a jiki, misla sha'arihi, ainihin wato kama misli sha'arihi, kama ainihin gashin shi wanda ake so a yi wa asirin, aw qita'atin min thawbihi, ko kuma yankin ainihin tufafin shi, fiha ra'ihatun min araqihi, amma ya zama a jikin wannan abu da ake so a yi sihirin da shi ya zama akwai ainihin warin gumin shi wanda za a yi wa sihirin. Don haka ka'ida ita ce duk rigar da za a yi wa mutum sihiri a kanta, ko tufafi ko takalmi, sai wanda mutum ya taɓa sawa bai wanke ba, sai wanda ka taɓa sawa baka wanke ba, ka ainihin kai shi kenan, sai a je sai a yanki gefen rigar shi kafin ya wanke, sai a je sai a ɗauka, sai a je a ce za a haɗa mishi sihiri da shi, ila har zuwa ƙarshe. Shine kaga ya sa ainihin harafin alifun lamun kha, wato ila akhiri ma yasna'unahu, har dai zuwa ƙarshen abubuwan da suke aikatawa. Thumma ya'muru al-jinniyya bima yuridu, sannan shi bokan sai ya umarci aljanin da abin da yake so. Misalin wannan bayanin na ƙarshe shine malam ya dan dunkule shi. Abin da yake nufi shine wani lokacin in aka samu mugun mutum ya zo wurin boka ya ce yana so ne a yi wa wani sihiri a kashe shi, sai bokan ya ce to abin da za a kawo mana takalmin shi. In ya je ya kawo takalmin, sai bokan ya kulla wani zare a jikin takalmin, sai ya tasa takalmin a gaba, sai ya tasar kullan shi na kafirci. In ya gama ba zai ga komai ba, ba zai ji komai ba. Da ya gama kadai wannan ainihin gamawar ta tabbatar mai da aljanin ya halarto kenan. To shi kenan sai ya ce wa aljanin, me wannan takalmin muke so a kashe ko a raba shi da matar shi ko a yi mai kaza ko a yi mai kaza, shi kenan duk inda yake sai ga abin ya same shi. Amma kai musulmi ne, mun wuto wata ka'ida can, ita ce me? Wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillah. Duk wannan kafircin da kaji ana cewa bokaye su ne ana samun nasara, Allah ya ce ba su isa su yi tasiri kan wani ba sai da izinin Allah, sai in Allah ya yarda. Mun fahimci wannan? Sai ya zan kaya ya tsinke gindin kaba, dama lokacin mutuwar ka yayi, ajali yayi, me ya rage? Mutuwar. To me ya sanadinta? Sai Allah ya sanya sanadin mutuwar ita ce sihiri. Kamar yadda sanadin mutuwar wani sai zama hadarin mota, sanadin mutuwar wani sai zama harbin bindiga, sanadin mutuwar wani sai zan ciwon ciki. Amma in ajalinka bai ba, babu abin da ainihin zai iya jawowa ya sa dan boka ya asiri ya kashe ka ka mutu, sai in abin ya zan za ni tatar da mu je mu. Ina fatan mun gane. To in ya zan za ni bata tadda mu je mu ba, an yi asirin a kashe ka, ajalinka bai ba, shine in dai har Allah ya ba su nasara, sai asirin sai ya juye sai ya zama wani iri daban, kamar yadda aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sun yi don su kashe shi, sai abin ya juye sai ya zama rabtu. To haka kai ma inda za a yi maka a kashe ka, ajalinka bai ba, sai Allah ya juyar da abin sai ya zama zazzaɓi ko ciwon kai ko wani mafarkai, shikenan kana addu'a ana dan magani, shikenan kwana biyu sai ka kawo tsaki. Allah ya shiryar da mu. Ya jama'an musulmi, kun ji hanya ta farko daga cikin hanyoyin da bokaye suke bi wajen halarto da aljanu. To yanzu wannan hanyar malam zai dan yi maka ta'aliki, zai dan jawo hankalinka akan ta. Sai ce at-ta'aliqu ala hadhihi at-tariqa, ga bayani dangane da wannan hanya da bokaye suke bi wajen gayyato aljani. Min dirasati hadhihi at-tariqa yatabayyanu al-ati.
Daga darasin da muka yi na waccan hanya da boka yake bi wajen halarto da aljani, to za mu iya fahimtar bayanan nan masu zuwa. Al'awwal, bayanin farko, aljinnu tufaddilu al-ghurafa al-muzlima, aljanu suna fifita ɗaki mai duhu. Dan haka kaji a can boka da zai tashi shiga waccan harka sai da ya samu ɗaki mai duhu. Aljanu suna son ɗaki mai duhu, ka kiyaye wannan da kyau. Mun gane wannan da kyau? Shi yasa ka rinka zikirin Allah a cikin ɗakinka, yadda in ka tashi kwanciya dama sunna ta ce ka kashe wuta. To kana zikirin Allah a ɗakinka, kayi zikirin Allah zaka kwanta kana karatun Alƙur'ani, babu abin da duhun nan zai taimake su wajen su maka. Amma dama ka bar ɗakinka empty, sai disco, sai music, sai kiɗa, ba zikiri ba komai, ga duhu, shikenan sun sami yadda suke so kenan. Asani, abu na biyu, aljinnu ta taghazza ala ra'ihatil bakhur allati lam yuzkar ismullahi alaiha. Aljanu ainihin wato suna jin daɗin su ci ko kuma su rayu ko su ci abinci ga ainihin wato duk turaren da yake ainihin wato an sa shi ba ambaci sunan Allah ba. Yanzu wancan turare da aka tashi sa shi ba sunan Allah aka ambata ba, don haka aljanu za su ji daɗin su je su tagazzi a wurin, su tsaya su ji ƙanshin wannan turare saboda ya musu daɗi. Asalis, abu na uku, min ash-shirki zahiri was sarihi fi hadhihi at-tariqa al-iqsamu bil jinni. Yana daga cikin shirka ƙarara a fili kan wannan hanya shine godan aljanu. Duk mutumin da ya zo yana godan aljanu dan kaza, dan girman manyanku, dan kaza, dan kaza, to wannan ainihin wato shirka ce ƙarara. Wal istighafatu bihim, da kuma neman agaji a wurin su aljanu din. Shi yasa masu yin ruqya, Allah ya saka muku da alheri, amma ku je ku binciki shin kun koyi ruqya ko ku alkafira kuka fada. To ku tabbatar da ku da masu sukar duk kun hallaka, da mai sukar ruqya ya hallaka, da mai yin ruqya da ka ba a koya mai ba, duk waɗannan hallakakku ne. Dan mas'ala ce ba ta 'yan daba ba balle ta zanta 'yan tasha, mas'ala ce ta ilimi. Akwai da dama zaka ji mutum yana yin ruqya, aljani ya ki fita, sai ka ji wai yana da wani aljani da ke taya shi aiki, sai gayyato wannan aljani wai ya taimake shi wajen a fitar da wannan aljanin, ko kuma wani aljani ya taimake shi wajen a karya sihiri. Wannan duk ba komai ba ne sai shiga harkar ta hanyar ainihin jahilci. Allah ya kiyaye. Ba a neman agaji ko taimako ko kuma godon aljanu akan wani abu. Mun fahimci wannan da kyau? Don wannan aljani da ya shiga cikin wannan mata ko wannan mara lafiya, ai fasiki ne, fasikancin shi ya bayyana ƙarara yayin da ya zan yana cutar da musulma ko musulmi. A to dan me za a zo ana roƙon shi arziki ya taimaka ya fita? In dai kai ka tabbata musulmi ne mai yin ruƙuya ƙwararre, ai ba wani godo ana lallashin shi ana roƙon arziki ya taimaka ya fita, ya ce shi ba zai fita ba sai nan da sati 2, a ce to shikenan a koma, tunda ya ce sai nan da sati 2 shikenan, kuma ya ce shi ba zai fita ba sai an yanka mai kaza wake wake ko kaza butsa ko kaza harara garke, shikenan a je a yanka. Da kai malamin da su duk kun zama mushrikai, kun zama arna, sai kun sake la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi, kun maguzawa sosai kuka zama. Ka tabbatar da wannan. To kaga kilu ta jabau, kai yanzu kana son ka cire musu larura, yanzu duk gaba ɗaya kun zama masu larurar larura, dan babu larura da ta wuce shirka. Duk wanda yawa aljani yanka zaka zo ka ji ba da daɗewa ba ya zama kafiri. Shi yasa ya kamata mutane su gane, Allah ya kiyaye. Arrabi, abu na huɗu da za mu fahimta a cikin wannan darasi, aljinnu tufaddilu najasata, aljanu suna fifita najasa, aljanu suna son najasa, suna son najasa. Don haka zaka ga ban ɗaki wurin zaman aljanu ne, bola wurin zaman aljanu ne, duk inda ƙazanta take to aljanu suna fifita wannan wuri. Amma wannan fa kafirai daga cikin su da kuma fasikan cikin su. Washayatinu tataqarrabu min al-anjas, shedanu suna kusantuwa zuwa ga najasa, duk inda najasa take shedanu suna ainihin matsawa kusa da ita. To kaji hanya ta farko daga cikin hanyoyin da boka yake bi in ya samu wani aiki na bokanci wajen halarto da aljani. Allah ya kiyaye. A tariqatu thaniya, hanya ta biyu, tariqatu zabhi, hanyar yi wa aljani yanka. A yi wa shi aljanin yanka, da zara an yi mai sai ya halarto. Irin wannan zai zan boka yana da aljani kamar yadda zaka zo ka ji. To amma yanzu ga wani aiki ya taso, shikenan sai aljanin ya mai sharaɗi, duk sanda kake da buƙatar ka in halarto gare ka, ka samu dabba iri kaza mai kala kaza ka yanka, da zaran ka yanka kakka ambaci sunan Allah, ka je ka jefar da ita wuri kaza, kana jefar da ita kaɗan saurara, bayan 'yan mintuna kaɗan duk inda nake zan halarto. Shine sai ya ce Yuhdiru sahiru ta'iran, a irin wannan hanyar kuwa boka yana ainihin samo tsuntsu ne. In aka ce tsuntsu a nan, tsuntsu da jinsin shi, kaza tsuntsu ce, agwagwa tsuntsu ce, duk jinsin waɗannan masu fuka-fukai. Aw hayawanan, ko kuma wata dabba kamar tinkiya ko akuya ko rago ko sa ko raƙumi ko jaki ko doki ko kare ko kura, duk irin waɗannan. Aw dajajatan, ko kaza, aw hamamatan, ko tantabara ko harbiya, aw gairaha, ko wani abu daban, bi awsafin muayyana, da siffofi ayyanannu, a ce baƙin bunsuru ko baƙin taure ko harara garken rago ko ainihin doki wanda yake da kala kaza, ko nau'o'in abubuwa iri-iri, hasaba talabil jinni, gwargwadon yadda aljanin ya nema haka bokan zai yi. Wa galiban ma takunu sauda'a, mafi yawancin lokaci dabbobin da aljanu ke neman a yanka musu sun fi kasancewa baƙaƙe, li'anna aljinna yufaddiluna al-lawn al-aswada, saboda aljanu suna fifita launi baki, baƙin launi, aljanu sun fi son baƙin launi. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Shine gashi a ƙasa mala ya ce sabata fi sahihi Muslimin marfu'an, hadisi ya tabbata daga manzon Allah a cikin Sahihu Muslim, shine ma'anan marfu. Yanzu kaga wannan yaren malaman hadisi, yare ne wannan na malaman hadisi. In suna magana suka ce ai marfu'an, shikenan. Yanzu wannan doguwar kalma ce, madadin a ce kala Rasulullahi, kawai malamin hadisi da ya zo sai ce an Abi Hurairata marfu'an, Abu Huraira ya ce annabi ya ce. Sai kai da kake makaho baka san hadisi ba sai ka ce ina aka ce annabi ya ce? Sai a ce gashi an ce marfu'an. Ka ce to ai baka ga kala Rasulullahi ba, sai a ce ai kai baka jin wannan yare ne, sai ka je an koya maka. Mun fahimta ko? Duk wani ilmomi haka kullum nake gaya mana, kana zuwa wurin matanka a kicin sai ka ji sun ce ƙoshiyata ta fashe, ƙwaryata ta tsage. Wannan kalmomin da matanka suka yi amfani da ita, kana tafiya wurin tela sai ka ji ya ce ƙoshiyata ta karye. To ƙoshiyar tela daban, ƙoshiyar matarka daban, amma duk suna ɗaya ne. Kaga ƙoshiyar mata wata ƙwarya ce, wani ƙoƙo ne gashi nan, amma ƙoshiyar tela ma'ana shatil kenan, shetir da tela yake zira ainihin faleti da shetir yake ainihin zira a ciki, sai ce ƙoshiya. In ka tafi wurin masu damun furafa, wani ludayi ne mai ƙarfi gashi nan kamar guduma, ƙoshiya kenan. In ka tafi wurin ainihin masu abin nan auna azara da goro, kana cewa ƙwarya guda, sai a kirgo maka guda 100. Yanzu wannan yaran in ba ka jin shi, yaushe za ka iya fahimta abin da ake nufi? Sai yasa waɗannan ilmomi ka je ka koya, sannan kai naɗin malanta. Duk yadin da ke Kantin Kwari ka je ka naɗa akan ka, ba kai laifi ba. Malanta saboda son malanta, duk alkyabba da ke Saudi Arabia ka ɗauko ka jibga a jikinka, tunda dai akwai karatun. Allah ya shiryar da mu. Shine gashi a ƙasa sai ainihin malam yake cewa marfu'an, manzon Allah ya ce alkalbul aswadu shaytanun, baƙin kare shaiɗani ne. Yanzu kun ga larabci, yanzu mubtada ne nan da khabari. Annabi cewa alkalbul aswadu, sai ce shaytanun, baƙin kare shaiɗani ne. Da cewa ya alkalbul aswadu ash-shaytanu, to sai a ce baƙin kare shine asalin shaiɗan kenan. To amma cewa ya shaytanu, wato baƙin kare shi ma ɗaya ne daga cikin shaiɗanu. Duk inda kaga baƙin kare to shaiɗani ne daga cikin shaiɗanu. Kamar yaro ne ake da shi, ya fasa kan wannan, ya buge kwalbar ne, ya fasa talbijin wancan, ya sace kuɗin wancan, sai a ce wannan yaro shaiɗani ne. To ba za ka ce wannan yaro a shaitanu ba. In ka ce a shaitanu ka nuna ba wani shaiɗan sai shi kenan. Amma sai ka ce wannan yaro shaiɗani ne, wato ɗaya ne cikin shaiɗanu. To baƙin kare shaiɗani ne shi ma daga cikin shaiɗanu. Ash-Shaykhul Allama Wahidu Abdussalam Bali ya ce walaqad i'tarafa li ba'dul jinni bidhalika, na samu wani daga cikin aljanu ma yayi mun furici da haka ƙarara cewa su aljanu sun fi son abu baki. Sai ce unzur Wiqayatul Insan, ka je ka duba littafin Wiqayatul Insan tab'ata Sahaba, wanda aka yi bugu a ainihin Maktabatu Daris Sahaba. Wannan littafi shine littafin farko da Wahidu Abdussalam Bali ya rubuta, ya sa mishi Wiqayatul Insani min aljinni wa Shaitan. Ka gan shi, kariyar da mutum zai iya samu game da aljanu da shaidanu. Da ya rubuta wannan ya kamar ya ba da tarihin aljanu ne, nau'in aljanu, yaushe aka halicci aljanu, Da aljanu da mutane suwa aka fara halitta? Aljanu suna aure, shin ana iya auren aljanu? Aljanu na cin abinci, ina aljanu suka fi zama? Ma'ana wannan duniyar aljanu yake baka tarihi. Mun fahimci wannan? Da ya gama ƙarshe ƙarshen littafin sai ya ce yana daga cikin sharrin aljanu shine haɗa kai da bokaye suke yi da su aljanu wajen sihiri. Sai ya ce in Allah ya so mai karatu ka bi ni a hankali ne maka alkawari zan maka wani littafi wanda zan bayyana ainihin yadda sihiri yake, shine sai wannan As-Sarimul Battar fi Tasaddi li Saharatil Ashrar, takobi mai kaifi wajen tinkaran masharranta bokaye. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? To ka je ka samu wannan littafi Wiqayatul Insani min al-Jinn. Sai mu koma sama ko? Sai ce to idan shi wannan boka ya samo tsuntsu ko dabba, kaza ce, agwagwa ce, mecece, duk abin da ya samo, summa yazbahuha, sai shi bokan ya yanka ta, wala yazkuru ismallahi alaiha, zai yanka ba zai ainihin ambaci sunan Allah ba wajen yankan. Sai ce wa ahyanan, wani lokacin, yulattihu al-marida bidamiha, in bokan ya yanka wannan dabba sai a ainihin sai ya ce mara lafiyan, ko kuma sai shi bokan ya shafa wa mara lafiyan a jikin shi. Ya danganci irin matsalar da aka zo da ita wurin boka. A zo wurin boka, wane yana ciwon ƙirji, sai boka ya duba ya bubbuga abubuwan shi na ƙarya, sai ya ce ai wannan sihiri ne, ai wannan aljani ne tare da kai, don haka sai an yanka bakar kaza ko sai an yanka farar kaza. To in aka yanka kazan sai bokan sai ya ainihin shafa wa mara lafiya a inda ciwon yake. Wani lokacin bokayen suke haka. Wa ahyanan la yaf'alu hadha, wani lokacin kuma boka baya aikata haka. Thumma yarmiha fi ba'd al-kharabat, sannan boka yanka sai ya je jefar da wannan dabba ko kaza a wasu rusassun gini, wani wuri wanda yake kharabi, wanda yake an daina amfani da shi, rusasshen gini ko bola ko makamantan haka. Awul abar, ko kuma wata rijiya, wata tsohuwar rijiya. Awul amakin mahjura, ko wasu wurare waɗanda an ƙaurace musu, an daina kai da komowa a wurin. Allati hiya ghaliban masakin aljinni, waɗanda mafi yawancin lokaci irin waɗannan wurare mazaune ne na aljanu. Wala yadhkuru ismallahi alaiha inda rami, idan boka ya zo jefar da wannan dabba inda zai jefa ta a wannan tsohuwar rijiya ko a tsohon gida ko makamantan haka, ba zai ambaci sunan Allah ba, saboda haka aljanin zai sharɗanta mai. Summa ya'udu ila baitihi, sannan sai shi bokan sai ya koma gidan shi, fa yaqulu azimatan shirkiya, sai kuma ya je yayi surkulla na shirka. Thumma ya'muru aljinniya bima yuridu, sannan sai ya umarci wannan boka cewa ya umarci aljanin da abin da yake so, cewa akwai wani mara lafiya ne, shine yasa aka yanka wannan ainihin bakar kaza, kaga an jefar maka, don haka ana son aljanin da yake tare da shi ka koma mana shi. Ina fatan mun gane wannan. To wannan inda bokan zai je jefar gwargwadon yadda aljanin ya haddade mai ne. Shi yasa har irin wannan ajiya da kaga suna yi, kaga an je an samu tumatiri, manya-manyan tumatiri mai lafiya irin wanda ake ci gidan manyan kwamishina da manyan gwamnoni da sauransu, sai ga an ɗiba an je an samu gidan tururuwa an ajiye. Aljani ne boka yake aiki da shi, zai ce aje ainihin a ajiye wannan ainihin tumatiri, ko kuma ainihin aje a ajiye wannan albasa, ko aje a ajiye waɗannan yadiddika ko waɗannan sabulai. Kai musulmi in ka samu sai ka kwashe ka je kai bismillah kai buƙatar ka da su, ba abin da zai shafe ka. Kullan yusibana illa ma kataballahu lana. Da a ce yanka ne aka riga aka yanka ba za ka ci ba, amma kaji ne aka je aka daure a mararraba kan hanya, dakwalan kaji, sai ka kwashe abinka ka je kai bismillah ku ci kai da amaranka, babu abin da zai same ka sai alheri insha Allah, ƙwarai da gaske. Shine sai ya ce at-ta'liqu ala hadhihi at-tariqa, sai kuma ta'liqi, ƙarin bayanin da malam zai yi akan wannan hanya. Menene ke cikin wannan hanya na kafirci da aikata abubuwan haramun? Malam ya ce yatalakhasu shirku fi hadhihi at-tariqati fi amrayni. A game da wannan hanya da boka yake bi wajen halarto da aljanu, to shirkar ta taƙaitu ne akan hanyoyi biyu, al'amura biyu ne shirkar take bayyana. Awwaluhuma, hanya ta farko daga ciki, azzabhu lil jinni, yanka wa aljanu, wa huwa muharramun bi ittifaqil ulama'i salafan wa khalafa. Haramun ne yanka wa aljanu da haɗuwar malamai tun daga malaman farko har waɗanda suka biyo bayansu. Bal huwa shirkun, malam ya ce ai ma yanka ga aljani ba wai haramun kaɗai ba, shirka ce, li'annahu zabhun li ghairi Allah, saboda yanka ne ga wani Allah. Fala yajuzu li muslimin an ya'kula minhu, dan haka bai halatta wa musulmi ya ci yankan da aka yi wa aljanu ba.
Fadlan an ya fa'alahu, balle fa ya aikata. In ma wani ya aikata, ya je yanka ga aljanun ya baka naman karkaci, balle a ce kuma kai ka je ka aikata, karkai haka. Wa ma'a zalika, tare da haka, ash-shaykh al-allama Wahid Abdussalam Bali ya ce fa innal juhala fi kulli zamanin wa makanin yaqumuna bi hadha al-fi'l al-khabith. Zaka ga jahilai a kowane zamani, a kowane wuri suna tsayuwa wajen aikata wannan mummunan aiki. Fa hadha Yahya ibn Yahya, sai ya ce ga al-imamu Yahya ibn Yahya at-Tamimi, almajirin Imamu Malik, malamin Imamu Muslim. In kana karatun Sahihu Muslim sai ka ji al-Imam Muslim yana cewa qala haddathani Yahya ibn Yahya qala qara'atu ala Malikin an Nafi'in an kaza an kaza. To wannan Yahya dan Yahya almajirin Imamu Malik, ba Yahya dan Yahya wanda kake gani cikin muwatsarka ba, wannan Yahya dan Yahya al-Andalusi shine suke cewa Yahyan yamma. Wannan Yahaya ɗan Yahaya, Yahayan gabas, shi mutumin ƙasar Iraki ne. Mun fahimci wannan? To sai ya ce ga wani babban malami mai suna Yahaya ɗan Yahaya ya ƙulu ga abin da ya ce, qala li Wahabun, Wahabu ya ce, istanbata ba'dul khulafa'i ainan, an samu wani cikin halifofi da suka gabata ya haƙa wani idan ruwa, wa arada ijra'aha, ya so ya gudanar da wannan idan ruwa, kamar a ce yanzu a haƙo teku daga Legas ta taho Abuja ko ta taho Kaduna ko ta taho Kano. Kaga asali Abuja ko Kaduna ko Kano babu teku, bata iso nan ba. To shi wannan halifa sai ya haƙo teku, ya haƙo idon ruwa, sai ya nemi ya jawo shi ya zo wani garin. To amma sai zan aka ce to lallai sai ya yanka da ga aljanu, dan ba haka ba aljanun teku ba za su yadda ba, aljanun kan hanya ba za su yadda ba, aljanun bishiyoyi ba za su yadda ba, duk aka yi sharuɗa. Wa zabaha lil jinni alaiha, to sai ya yanka ga aljanu dan wannan ainihin wato kogi nashi ya samu gudanuwa. Li'alla yughawwiru ma'aha, domin kasu aljanun su tsotse ruwan. Qul in asbaha ma'ukum ghauran ghauran, to li'alla yughawwiru, dan ka aljanun su tsotse ruwan ma'aha. Fa at'ama zalika nasan, aka yanka wa aljanu aka ciyar da mutane. Fa balaga zalika ibn Shihab az-Zuhri, sai labari ya je wa babban malami Ibn Shihab az-Zuhri, malamin Imamu Malik. Faƙala, sai shi wannan babban malami ya ce, amma innahu qad dhabaha ma la yahillu lahu wa at'ama an-nasa ma la yahillu lahu. Shi dai kam yayi yanka yanka irin wanda bai halatta ba, kuma ya ciyar da mutane sun ci abin da su bai halatta gare su ba. Naha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama an akli ma dhubiha lil jinni. Manzon Allah ya hana a ci abin da aka yanka wa aljanu. Mun gane wannan? To wannan magana ga tafi malam ya ce intaha, shine kaga ya sa mata alifun da ha babba, ma'ana intaha, iyakar magana da ya ɗauko ta ƙare. Sai sauke lamba ta biyu sai ya ce raji Akamal Murjan, ka je ka karanta littafin Akamul Murjan fi Ahkamil Jan ko fi Ghara'id Akhbaril Jan, wato kamar abin nan murjani, abin wuya na mata mai ado, shi kanshi murjani ado ne. To kuma sai aka ce kamar dutse ne na murjani wanda aka yi mai ado game da labaran duniya aljanu. A ƙashin gaskiya ban san wani littafi da aka tattara haƙiƙanin labarin aljanu kamar ainihin wannan littafi ba. Wani babban malami ya rubuta littafin yau kwatankwacin shekara 900 da suka wuce, a Sheikh Abdullahi Ashubuli, Akamul Murjan fi Ghara'id Ahkami ko Akhbaril Jan, juz'i guda ne kamar girman Bulugul Maram ko Riyadu Salihina. To sai dai ya kamata ka gane a cikin wannan littafin akwai tatsuniyoyi kuma waɗanda lallai akwai buƙatar ka samu malami wanda zai iya tace maka. Dan wannan kuma ba aibi ba ne ga malaman da. Malaman da in malami ya rubuta littafi ko ya sa tatsuniya a ciki ba aibu ba ne, don tsarin yadda suke rubutu a wancan lokaci suna tattarawa ne, su suna tarawa ne, ba sa tacewa. Don haka duk wanda ya zo ya ce zai tace a zamanin shi sai kaga an san shi ko ina. Misali, su Imamu Malik da suka zo rubuta Muwatta ba su ce za su tace ba, cewa suka yi za su tattara abubuwan da suka ji daga Annabi, daga sahabbai, daga tabi'ai da sauran malamai. Don haka za ka iya samun hadisin ƙarya a cikin Muwatta ta Imam Malik. Imamu Malik ya san bai inganta ba ya sa.
Amma saboda suna da ka'ida, ba kuma ya maka ba ne dan kai aiki da shi, don zai kawo maka isnadi. Dan a ka'ida in mutum ya kawo maka isnadi, to ko ƙarya ce magana, in ya ja baki ya shiru bai laifi ba. Don a ka'idar ilimi ita ce in har aka kawo isnadi na maganar da take ƙarya ce, to kawo isnadin nan shi ke bayyana ƙarya. Dan in kai kana da ilimi, kana kallon isnadin zaka gane ƙarya ce. In baka da ilimi sai a ce to wannan littafin ba irin naku ba ne, ajiye. Yanzu kamar Sunan Abi Dawuda, akwai hadisan ƙarya a cikin Abu Dauda, akwai hadisan ƙarya cikin Tirmidhi. To Abu Dauda bai laifi ba ko kaɗan, don me? Ya kawo isnadi. To in har ba za ka kawo isnadi ba a littafin ka kai kuma, sai malaman hadisi suka ce to ƙarshen littafin dole kai ɗayan abu biyu: ko dai ka faɗi wanda ya ruwaito dan aje a gani da isnadi, ko kuma duk da haka ma ka ƙara da bayanin cewa wannan ƙarya ne ko kuma gaskiya ne. Shi yasa kaga Bulugul Maram da yake baya kawo isnadi, in ya kawo maka hadisin sai maka ɗayan abu biyu: ko ya ce Nasa'i da Ibn Hibban suka ruwaito shi, sai ya shiru. To ko da ƙarya ne bai maka laifi ba, dan ya ce ga inda zaka je ka duba ka ga isnadin shi. Kana zuwa in ka duba sai ka ga isnadin. In ya ga dama wani lokacin sai ya kawo maka hadisin ya ce Tirmidhi ya inganta shi ko Ibn Hibban ya inganta shi ko Ibn Khuzaima, haka yake a Bulugul Maram. To bai laifi ba a ka'idar ilimi, domin kawo isnadi shi ke bayyana matsala. Kamar akwai wani babban malami wanda yake abokin Imam Malik ne, al-Imam Layth ibn Sa'ad al-Misri. Wata ran sai kwanta daidai almuru yana bacci. Can sai wani dan bid'a kusa da shi ya ce, "Ala gafata malam, tashi, tashi, tashi." Yace, "Lafiya?" Yace, "Ai ba kyau baccin almuru." Yace, "Ba kyau me yasa?" Ka gani in mu ne yanzu shikenan, kana jin baccin sai ka tsaya kai ta hamma, ya cuce ka, saboda kana ganin shi da nadi. Kaga abin da yake damun mutanen mu, wannan nadi yana yi wa mutanen mu barazana. Ban san sirrin haka ba. In mutum ya gaya maka ko mene, ko textile ce a kan shi, masakar rawani, ka ce meye dalili, ko babanka ne, kar ka yadda sai ya gaya maka dalili. In ba haka ba zai batar da kai, dan in ka shiga wuta ba zai iya ciro ka ba. Dan haka sai Laifi ya ce, "Meye dalili? Ba kyau in yi bacci wajen almuru, meye dalili?" Sai ya ce saboda hadisin da muka samo daga wane, daga wane, daga wane. Sai kawai malam ya ja mayafin shi ya koma, yake yanzu saboda hadisin wane zaka hana ni abin da zai amfane ni? Daga kawo mai isnadi har ya san ƙarya ne. Karanta Silsilar Ahadith Da'ifa, mujalladin farko. To haka a wancan lokacin yadda ka san ake koyan alifun ba'un ta'un, haka ake koyan tarihin mazaje, mazajen hadisi. Sai ka je kana koyan wane ne Isma'ilu dan Ayyash, wane ne Maliku dan Anas, wane ne Wahab ibn Munabbih, wane ne Yahaya ibn Yahaya, sai ka san tarihin su kakaf, sai ka riƙe aka. Kana haɗuwa da wani, ka tafi Tudun Wada za ka yi kaza, sai wani ya ce maka ai kaza babu kyau, sai ka ce me dalili? Sai ce saboda hadisi haddasana Shahr ibn Haushabin haddasana kaza, sai ka ce bas, sai kai gaba ka rabu da shi, sai ka ci gaba da aikinka da kake yi. To amma in baka haddace mazaje a kanka ba, sai ya zan aƙalla sai ka je ka bincika. Wannan himma ce ta karanci tare da mutane saboda yadda zamani, kamar yadda Annabi yake cewa sallallahu alaihi wa sallam a cikin hadisin Irbad dan Sariya, wanda ya tsawon rai zai ga saɓani mai yawa. Da tsawon rai ya tsawon rai sai al'amari ya rikice. Mutane da ka zo ka ce musu manzon Allah ya ce, kawai sai su ci gaba da aiki. Fiye da shekara 1000 wani malamin hadisi yana zaune yana cin abinci cikin jama'a, sai wani ya ce, "Ala gafar malam, akwai jama'a, ba za ka ɗan ji kunya ka ɗan kau da gefe, ka ɗan kau da baki gefe ba?" Ya ce waɗannan, ya ce ai shanu ne. Ya ce yanzu kana shan koko gaban saniya sai ka ji kunya ta ka ɗan kauce kamar sirikarka? Ya ce a, ya ce ai waɗannan shanu ne. Ya ce mutane ka ce shanu, ya ce shanu ne, ka bari an jima kaɗan zan tabbatar maka da shanu ne. Can sai ya zo an jima kaɗan sai ya ce qalar ruwina min ghairi wajhin, mun ruwaito ba ma ta fuska ɗaya ba. Manzon Allah ya ce wanda duk harshen shi ya taɓa karan hancin shi zai shiga aljanna. Ya ce nan da nan kowa sai zaro harshen shi yana ƙoƙarin ya taɓa karan hancin shi. Ya ce ba na gaya maka shanu ba ne? Ba saniya ce take zaro harshen ta tana son ta kai wajen karan hanci ba? Tana da hadisi akan haka? Tana da isnadi? Su yanzu da aka kawo musu kamata ya su ce to ruwina min gairi wajihin, ka ruwaito ba ta fuska ɗaya ba, ina suke fuskokin? Barazana ce, tabajjuj, barazana ce. Sai mutum ya ce mun ruwaito hadisin ba ta hanyoyi ɗaya ba, sai ya ce to ko ɗaya gaya mana. Mun fahimci wannan da kyau ko? Shi yasa malaman hadisi da kake jin ake cewa wai su bid'a ta gagara shigar su, a'a.
Waɗannan ƙa'idojin ne suka kiyaye wa kansu. Duk wanda ya zo da magana, ko baban shi ne ya faɗi magana, sai ya ce dalili. In ba dalili sai ya ce bai yadda ba. Tun a gaban baban shi, ba wani kunya, ba wani shan kwana. In kuma uban ya ce ya tafi gona da safe sai ya tafi, wannan daban. Amma nan ya ce manzo Allah ya ce, sai ya ce ina dalili, babu, sai ya ce to ba zan yadda ba. Ni ubanka baka yadda da ni ba, sai ya ce ban yadda ba. Don ga Aliyu ibn Abdullahi ibn al-Madini, malamin Bukhari, in kana karatun Bukhari kaji ya ce haddathana Ali ko Ali ibn Abdullahi, shi malamin shi. To Aliyu ibn Abdullahi ibn al-Madini, almajirai suka zo suka tambaye shi, suka ce ala gafata malam, jama'a suna yawo a gari suna faɗin cewa wai ba a karɓan hadisi a wurin babanka saboda mutum ne mai rauni. Yayi shiru ya ce Allah baya jin kunyar gaskiya. Yace babana mai rauni ne, bai halatta a karɓi hadisi wurin shi. To da haka ne kaga sunna ta tsaro, duk wani abu da ya shigo ta sai su tace su ce a'a. Amma in ba haka ba, babu malaman da bid'a ba ta fata-fatar da su ba. Fara karatun tun daga littafan tafsiri, akwai tatsuniya, akwai kissoshi, akwai Bible, Old and New Testament, babu abin da babu a cikin tafsirai, in ba kamar malaman da ke tattacewa irin su Ibnu Kasirin ba. Malaman fiqhu hadisan ƙarya sun shigo su da yawa, ga su nan. A ce wanda ya tattara sallolin da suka kubuce mishi ƙarshen shekara, ya samu juma'a ƙarshe ta ainihin ƙarshen shekara ya rama su, to duk zunubin da ya samu na kubucewar salloli Allah ya gafarta mai, kuma duk wata sallah da za ta kubuce mai nan da shekara 70 ya mutu an yafe mishi. Wannan yana cikin littafin fiqhu. Gashi nan mai risala, hadisai biyu a cikin farkon risala duk mawdu'ai ne, hadisan ƙarya ne. An ruwaito cewa zane akan dutse, karantar da yaro kama ainihin zane ne akan dutse, wannan hadisin ƙarya ne, al-Imam Tabarani ya ruwaito shi a cikin Al-Mu'jamul Kabir. Da kuma ɗaya hadisin akan cewa karantar da yara suna ƙanana yana huce fushin Allah, wannan hadisin ƙarya ne. Hadisi ɗaya inganta a muƙaddiman nan shine cewa a karantar, a umarci yara da yin sallah suna ainihin shekara 7, a buge su in sun kai shekara 10. Hadisi ne sahihi, al-Imam Abu Dauda da Imam Ahmad suka ruwaito shi. To haka in ba malaman hadisi ba, babu waɗanda bid'a bata bi ta fatattaka su ba. Mun fahimci wannan da kyau ko? Saboda haka ku duba irin wannan aiki da malamai suke tsayawa suke yi. Shi yasa in ka je ka fara koyan ilimin hadisi, ka je ka fara koyan ilimin usul fiqh, wallahi ka fi ganin darajar manyan malaman nan da suka gabata. Duk waɗannan da ke ƙarya wai suna ganin darajar Imam Malik, suna ganin darajar mai risala, duk maƙaryata ne. Ba wanda ya san darajar waɗannan sai wanda ya shiga mustalahul hadisi da usulul fiqh, shi ya san waɗannan malaman ba ƙaramin sunkuru ne suka shiga suka fita dan su yi ƙoƙarin tace shari'a ba. To da kuskure ya faru sai ka ji ya ce Allah ya gafarta musu, amma ba zai bi ba. To amma duk mutumin da ya zama da kane yake son mai risala, to ko mai risala ya kuskure sai ya ce a'a shi bai yadda ba, ai ma bai kai ilimin da zai gano mai risala ya kuskure ba. Allah ya kiyaye. To kun dai gidan haka ku nemi littafin Akamul Murjan, shine ya ce shafi na 78. Wannan littafin sai Suyuɗi ya ɗauke shi sai rairaye shi. Imamu Suyuti ya ainihin rairaye littafin, amma kusan girman su ɗaya, dan ya rairaye wasu abubuwa da yake gaba su inganta ba, kuma sai an kakkara wasu fa'idoji a ciki. Duk waɗannan littafai ne waɗanda suke bayani dangane da ainihin duniyar aljanu. Amma jim kaɗan nan in ka ba mu nan da 'yan mintuna ƙiris, za mu zo mu gaya maka littafi mafi inganci da malamai suka rubuta akan ainihin bayani akan aljanu, insha Allahu ta'ala. Sai ce wa fi sahihi Muslimin, hadisi ya zo a cikin sahihi Muslim min hadisi Ali ibn Abi Talib, a cikin ainihin wato daga hadisin Ali dan Abi Talib radiyallahu anhu, Allah ya ƙara mishi yarda. Wannan ita ce aqidar musulunci. Duk wanda ya ce wa Aliyu karramallahu wajhahu, to wannan dan ta'adda ne kuma jahili ne, bai san sunna ba. Ya kamata mutane su san wannan. Shi an ci ne wannan ya lallabo ya shiga mutane. Ba a cewa Aliyu karramallahu wajhahu. Da ka tambaye sai ce ai san da Aliyu yake ciki ne, in ya zo washi za ta wa gunki sujuda, wai sai mun miƙe a ciki. Sai ka ce a ina aka ruwaito? Sai ce to ku tsaye ku kenan, don haka ku zama da ku ba daɗi, ba za ku bari a sake, sai a baku ku saki baki ku yi ƙarya. Saboda Allah, Yahaya ibn Ma'in ɗaya ne cikin manyan malaman hadisi da suka gabata, abokin Imamu Ahmad bin Hanbali. Yana da matuƙar taka tsantsan akan bai yarda ƙarya ta shigo. Dan haka Yahaya in ya je wata makarantar sai malamin ya rufe littafin, saboda Yahaya kiris zai gani ya je ya ce wani mutumin kirki ne kaza kaza, sai dai wani lokaci yana karatun kuma gyangyaɗi yana ɗan ɗaukar shi, kaga ya ɗan samu masoka a ciki. To Yahaya ibn Ma'in Sai malamin shi Abu Nu'aymin Al-Fadl ibn Dukayn, malamin Bukhari ne har wayo, dattijan malami ne ya manyanta, sai zan yana girmama shi. In shi ainihin Al-Fadl ibn Dukayn ya zo zai karantar da hadisi, ya zauna akan kujerar shi, sai ya ɗauko Yahaya sai ya aje shi dama da shi. To ashe Yahaya yana nan yana cin dunduniyar malamin, nema yake kama malamin da kuskure, saboda naƙadi yana da kulafuci ya ta bin abubuwa haka kadai. Sai malamin ya zo sai karanto wani hadisi, kawai sai Yahaya ya ƙoƙarin ya jefa mishi wata magana a baki, sai malamin ya sa kafa sai tunkuɗo shi ƙasa ya ce ubanka yayi kaɗan ba kai ba. Kamar misalin da ne mana ɗazu, Yahaya ɗan Yahaya at-Tamimi. To a ce sai malamin ya zo ya ce haddasani Yahaya ibn Yahaya, shi malamin ya san at-Tamimi ne, sai shi almajirin sai ya ce al-Andalusi. Kaga in malam ya shiru, wato ya yadda kenan, to malam bai da kan gado, bai iya bambance Yahayan Andalus da Yahayan. To shine yana faɗin wannan kalma yana ƙoƙarin ya saɗaɗa mai yaga malamin na da kan gado kuwa. Yana riwaya hadisi daga Yahaya ɗan Yahaya at-Tamimi, in ya sake ya ce Yahaya ɗan Yahaya, aka ce al-Andalusi ya shiru, wato bai da kan gado kenan, bai iya bambance wancan da wannan. To yana faɗin haka shine sai ya hankaɗo shi ƙasa da ƙafa ya ce ubanka ya kaɗan yi min wannan shegantaka balle kai. Babban malami ne Al-Fadl ibn Dukaina, an ce ya haddace alfa alfi hadis, hadisi miliyan 1 haddace da ka. In ba ka shiga wannan harka ba waɗannan in ana shi yasa sai ka ji wani malami yayi naɗi da matata koko akan shi, ya tashi ya ce wai wani hadisi ne wai a cikin Buhari, saboda bai san darajar Buhari ba, bai san darajar Imam Bukhari ba wallahi. Allah ya shiryar da mu. To shine Sayyidina Ali radiyallahu anhu ake cewa kamar yadda kowane sahabi. A Fatima da Al-Hasan da Husaini duk ba a ce musu alaihi salam ko alaihi salam, duk wannan kurakurai ne suka afku. Ka karanta tafsirin Ibnu Kasirin mujalladi na 5, in mai mujalladi 7 kake da shi, mai mujalladi 4 kake da shi, karanta mujalladi na 4 ƙarƙashin inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sun tattauna wannan matsalar da kuma ta'aliqin da Ali Hassan Ali Abdulhamid Al-Asari yawa ainihin wato littafin Al-Ba'isul Hasif. Sun tattauna bayanai ɗaya bayan ɗaya akan Aliyu kamar kowane sahabi za a ce radiyallahu anhu, Fatima kamar kowace sahabiya a ce radiyallahu anha. Ta iya yiwa ka ce to ai muna gani a cikin Sahihul Bukhari sai a ce Fatima sai a ce alaiha salam, Alhassan sai a ce alaihi salam. Me yasa aka ce wannan? Babu shakka ba Bukhari yasa ba, masu kwafe Bukhari ne, wani in ya saba faɗin irin wannan da ya zo sai ya rubuta haka. Me yasa aka gane haka? Shine da aka ɗauko asalin nuskha ta Bukhari aka gwada, sai aka ga nuskoki da dama babu irin waɗannan kalmomi, ba daga hannun Bukhari ba ne. Kamar kai ne yanzu ka saba rubuta Aliyu karramallahu wajhahu, kana zuwa ka zo kana kwafe Bulugul Maram kana cewa an Aliyin, sai kawai ka rubuta karramallahu wajhahu, tunda haka bakin ka ya saba faɗi. Mun fahimci wannan da kyau ko? Allah ya shiryar da mu. Qala Sayyidina Ali ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzon Allah ya ce la'ana Allahu man zabaha li ghairi Allah, Allah ya tsine wa duk wanda ya yanka ga wani abu wanda ba Allah ba. Aljanu ne, gunki ne, shehunka ne, duk wanda kai wa yanka in dai ba saboda Allah kai yankan ba, to Allah ya tsine maka albarka. Allah ya shiryar da mu. Malam ya ce sanihuma ko na biyu daga cikinsu, wato a yayin da malam yake lissafa maka shirkar da ke cikin wannan babin ko, sai ce al'azimatu shirkiya wa hiya tilkal alfazu wa talasimu fi asna'i tahdhirihi lil jinni. Ainihin surkulle na shirka, sai malam ya ce su ne yawa, ya ce wannan ainihin al'azaim, waɗannan surkulle suna ɗauke da ainihin su ne, sai ce wa hiya tilkal alfazu wa talasimu, su ne waɗannan lafuzza da kake jin boka yana yi da kuma irin waɗannan surkulle fi asna'i tahdhirihi lil jinni, yayin da yake ƙoƙarin halarto da aljani. Wa hiya tatadammanu shirkan sarihan, sai shi malam ya ce waɗannan irin surkulle suna ɗauke da shirka ƙarara, kama bakara zalika Shaykhul Islam Ibn Taymiyya, kamar yadda malamin musulunci Ibn Taymiyya ya ambaci haka fi ghairi ma mawdi'in min kutubihi, a ba ma wuri ɗaya ba, ba a wuri ɗaya ba, wurare da yawa Ibn Taymiyya ya faɗa haka a cikin littafan shi. Gashi a ƙasa sai ya ce Raje masalan Risalatal Ibana fi Umumin Risala, littafi ne ƙarami aka yi wa Ibnu Taimiyya tambaya menene manyan malamai za su ce game da ainihin aljani da yadda yake rayuwa da yadda yake shiga jikin mutum. Shin aljani na iya magana a bakin ɗan adam? Shin gaskiya ne ko aljani ya shiga jikin mutum za a iya cire shi? Shine Ibnu Taymiyya baki ɗaya sai rubuta wannan littafi. To amma akwai wata magana da na taɓa gaya muku. Galibi Ibnu Taymiyya bai sa wa littafi suna, saboda zaka iya zuwa ne yau daga ƙauyen kuka ce ala gafata malam, an je ƙauyen mu an ce ka ce kaza, ka ce kaza, ka ce kaza. In gaskiya ne sai ce gaskiya ne, me dalili? Sai ce gashi. In ƙarya ne sai ce ƙarya ne, sai ce ga aqida mu, ga aqida mu. To in ya rubuta littafin kawai sai ya miƙa maka kamar fallan takardu ne. To kai kuma sai ka je sai ka tattara, sai ka ga littafin akan me yake bayani. Shine kai kuma sai ka dubi sunan da ya dace sai ka sa wa littafin. In ka ba wani aro, shi kuma ƙarshen ta sai ya sa wa littafin wani sunan daban. Shi yasa sai ka je asalin littafin shi Ibn Taymiyyah bai sa mai suna ba, amma akwai ainihin wani malami ne, babban malami ne, ya rayu yau, ya rasu 1948, yau shekarar shi 52 da mutuwa, a Sheikh Muhammad Munir Agha, mutumin ƙasar Dimashq Sham. Wallahi malamin na ya taimaka ma sunna, ya kamata duk mai son sunna in ya ji sunan malamin ne mai addu'a Allah ya ji kanshi. Don malamin nan ya rayu a lokacin da duniyar musulunci ta waye gari su kansu malaman sun zama bid'a, ba ma 'yan bid'ar, su kansu malamai a lokacin sun narke sun zama bid'a. Bid'a kaɗai ake taimakawa. Wannan bayanin da nake ya kai kamar shekara 100 yanzu. Wannan malami ya taso yana karantar da sunna, sai abin ya mai yawa. Yana karantar da sunna kuma babu littattafan sunna waɗanda ake son a buga, ba a buga littattafan sunna sai kamar yadda ka gani a ƙasashen nan namu da an kana neman Bukhari sai ka shiga kasuwar Zaria ba za ka samu Bukhari, sai ka samu duk sai dai littattafan tatsuniya. To sai ya wayi gari yana son ya yaɗa sunna, in ya ce a duba littafi kaza babu, amma da yake Dimashq Sham yake sai ya zama ga littafin yana da shi rubutun hannu, to amma ana son kowa ya samu, ya za a yi? Sai ya zage, sai ya nemi kuɗi, sai ya kafa ainihin maɗaba'ar littafi, buga littafi, sai ya sa mata al-mataba'atul muniriyya, maɗaba'an Manir. Mun gane wannan da kyau? Sai ya zauna da kanshi, sai ya ta haƙiƙin littafi, sai kuma ya je buga da kanshi, sai kuma ya buɗe bookshop, sai rinka siyarwa arha, sai sunna ta yaɗu. A lokacin sai kuma aka kafa gaba da shi, malaman bid'a na yi, gwamnati na yi, aka tsangwame shi. Shi kaɗai ne ya ce a lokacin nan ko labarin irin shi baya ji a duniya, ba wai ya ga irin shi ba, labari bai ji. Kamar kana nan Zaria ka ji labarin akwai wani a Katsina ko sai zuciyarka ta ɗanyi sanyi. Ya ce ko labarin wani da ke yaɗa sunna baya ji a duniya lokacin. Ya ce don haka duniya sai ta tsangwame shi, ya yi ta buga littattafai. To wannan malami sai ya ɗauki wannan littafi sai ya buga shi. Da ya buga shi shine sai ya sa mishi ainihin suna wanda ike ganin ya dace da shi a wannan ainihin lokaci, kamar yadda gashi kake gani a hannuna. A wancan lokaci sai ya sa mishi Idahu Dilala fi Umumin Risala, wato bayyana dalilai akan cewa manzancin manzon Allah ya game hadda aljanu. Shi ta haka ya fahimci littafin ya sa mai suna. Nan kuma kaji malamin ya sa littafin Al'ibana fi Umumin Risala. Mun gane wannan da kyau? To wannan ta haƙiƙin da ke hannuna kuma wani malami ne daban, mutumin ƙasar Masar, a Sheikh Ahmad Mustapha Qasim At-Tahtawi, shi kuma ya ta haƙiƙin shi, shi kuma sai ya sa mishi Al-Bayanul Mubin fi Akhbaril Jinni wa Shayatin. To wannan littafi shine nake ishara a ɗazu. A ƙashin gaskiya shine a sani na littafi mafi tsafta game da littafan da aka rubuta dangane da jawabi dangane da aljanu, Qur'ani da Sunna, saboda Sheikhul Islam ne ya rubuta. Ibn Taymiyyah Allah ya mai baiwar ilmomi da yawa, don haka in yazo yana rubutu sai ga rubutun shi akwai tsafta a ciki. To saboda yayin da mas'ala ta taso a waɗannan kwanuka namu kamar shekaru 10 zuwa nan baya, mas'ala ce mas'ala, wasu aka samu ahli sunna da yawa suna ta ƙaryatawa akan matsala aljanu, sai aka yi ƙoƙarin ta haƙiƙi aka yaɗa wannan littafi. Wannan littafi yana nan a cikin majmu'ar risala, Majmu'atul Fatawa ta Ibnu Taymiya. Zaka ji ana cewa duba mujalladi na 19, to ita ce ake ishara, tana cikin wannan mujalladi. To da waɗannan rigingimu suka taso, wannan ya ce ƙarya ne aljani, wannan ya ce kaza, shine sai aka samu malamin nan da ne muku bayani kwanaki, Baturen ƙasar Jamaica ɗin nan, Dr. Bilal Philips Abu Amina, sai ya ɗau wannan littafi sai ya fassara shi da Turanci saboda ‘'yan uwan shi waɗanda ba su iya karatu da Larabci sai da Turanci. Shine ya sa mishi Ibn Taymiyyah's Essay on the Jinn Demon, gashi Demons, ya fassara shi, yasa aka buga shi. Gashi da Turanci ne, ya tsaya mishi fassara mai kyau ɗaya bayan ɗaya game da amsoshi akan waɗancan maganganun da kaji. Shin gaskiya ne aljani na iya magana bakin mutum? Shin gaskiya ne aljani na iya shiga mutum? Ana iya fitar da aljani? Duk ya tsaya ya tattauna waɗannan matsaloli. In kai ɗan boko ne, to kar ka zama ɗan boko ɗan wuta, ka je kawai kai magana da ka ce ai ƙarya ne. A'a, ka je ka karanta. Ai ɗan boko galibi dama yana gamsuwa da dalilai. To maganganu ne shi Dr. Bilal Philips yake yana kawo dalilai, kuma ai mun zo da littafin shi kwanaki akan ruqya da na Turanci ko. To ya kamata ka je sai ka tattara waɗannan majmu'an littattafai, sai ka samu ilmomi masu ɗimbin yawa. Allah maɗaukakin sarki ya shiryar da mu. To saboda yadda lokaci ya ƙure mu ma anan za mu saurara insha Allah sai gobe. Fa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Sai dai da Allah akwai wani bayani wanda ne alƙawari.